Yadda aka sani, akwai babarmu, mahaifiyar mai ɗakin mu, Hajiya Rakiya, wacce ta rasu ranar Alhamis. Muna yi mata addu'a, Allah ya gafarta mata, Allah ya jikanta, Allah ya sa aljanna makoma, Allah ya sa mu cika da imani. Ta bar ita Rakiya da 'yan uwanta da jikoki. To, magana ta biyu shine ranar Asabar akwai zaɓe a ƙasar nan. Ƙasar nan tana buƙatar addu'a. Na farko, ana ganin abubuwan da suke faruwa da hayaniya iri-iri da rigingimu, ba a san yadda za su ƙare ba. Rigingimu tsakanin gwamnoni da shugaban ƙasa da babban banki akan harkar kuɗi. Dama kuma kafin waɗannan rigingimun akwai rigingimu na ƙabilanci, rigingimu na addini, rigingimu na jam'iyyu da suka cika. Muna kira ga jama'a, babban abin da ya kamata mu yi na farko, mu yi addu'a. Allah Ubangiji ya dawwamar mana da zaman lafiya a ƙasar nan tamu. Kuma Allah ya kaɗe mana dukkanin fitina. Kuma Allah ya sa kada al'umma su je saboda wannan rigingimu da yake tsakanin 'yan siyasa su jefa kansu a cikin hali na kashe-kashe da za a taɓa dukiyar mutane da rayuwarsu da mutuncinsu. Wannan ita ce nasiha ta farko. Magana ta biyu, in an zo zaɓe, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani, "Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha." Allah ya mana umarni da dukkanin amanoni mu sanya su akan ahalinsu, a ba wanda zai iya. Haka Ubangiji ya mana hikaya wajen ‘yar Annabi Shu'aibu alaihi salam, inda ta ce wa mahaifinta, "Ya abati sta'jirhu, inna khayra man ista'jarta al-qawiyyul amin." Ya kai ya babana, ta ce da shi ya ɗauki Annabi Musa aiki. Ta ce mafi alkhairin wanda za ka ɗauka aiki alƙawiyyul amin. Akan wannan ayar, malamai na addinin Musulunci da suka rubuta kan siyasatu shar'iyya, kamar yadda kullum muke faɗa, suka yi bayani cewa bai halatta a ɗauki mutum ba a ba shi aiki idan akwai wanda ya fi shi cancanta da wannan aikin. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkanin mutumin da ya naɗa wani mutum akan al'amarin musulmi, duk mutumin da ya naɗa wani mutum akan al'amarin musulmi, alhali yana ganin wanda ya fi shi dacewa da aikin nan, bai ba shi ba, ya ce ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah, ya ha'inci muminai. Ƙuri'an nan taku, naɗi za ku yi, naɗa wa musulmi za ku yi, ko shugaban ƙasa, ko gwamna, ko ɗan majalisar dattijai, ko majalisar wakilai, ko majalisar jiha. Idan kun je jefa ƙuri'an nan, tsakaninku da Allah ku tsaya ku duba, wanda zan zaɓa ɗin nan, iyakacin fahimta ta shi ne ya fi cancanta da wannan muƙamin. Wa'annan sharuɗa na alƙawiyyul amin, yana da ƙarfi na lafiya, yana da ƙarfi na jiki, yana da ƙarfi na ƙwaƙwalwa, yana da ƙarfi na iya aiki, zai iya aikin nan da za a bashi. Irin abin da ake yi muna gani a jihohi daban-daban, a ɗauki mutum a yi masa kwamishina misali, ya buɗe bakinsa zai magana Turanci bai iya kalma ɗaya ba. A ɗauki irin wannan mutanen a ce su za a yi wa gwamna, su za a yi wa mataimakin gwamna, su za a yi wa minista, su za a yi wa kaza. Ya kamata mutane su tsaya su duba in za su jefa ƙuri'a, wannan mutumin da zan jefa masa ƙuri'a, ni yanzu na yadda a ce wannan mutumin ya iya aikin nan, kuma na yadda ya je wakilce ni, Yanzu an zo meeting na National Economic, gwamnoni ne suke zuwa su haɗu. Kana ɗan Zamfara ko kana ɗan Sokoto ko kana ɗan Kano ko kana ɗan Kaduna, an ce ka zaɓi gwamna ko mataimakin gwamna. Ka tambayi kanka, wannan mutumin da aka baka shi kai mai maka gwamna ko mataimakin gwamna, in ka zaɓe shi, ka yadda a ce ya je taro a Abuja ya wakilce ka? Zai iya magana da gwamnan Lagos da gwamnan Oyo? Wanda ka ɗauka za ka tura shi Senate, zai iya tsayawa a Senate ɗin nan, zai iya kallon sanatoci daga Anambra, daga Ekiti, a tsaya ana bugawa da shi, ya kare maka haƙƙinka? Ya kamata mutane su fara sanin cewa dimokraɗiyyar nan, Ubangiji ya ba mu dama mu zaɓi wanda muke so, amma mu fa muke zaɓa wa kanmu. In ka zaɓa wa kanka wanda ba zai yi aiki ba, kai za ka cutu. Za ka je a baka shinkafa ko a baka masara ko a baka sukari ko a baka fulawa ko a baka ₦5,000, ka je ka jefa ƙuri'a rana ɗaya, bayan wata ɗaya ka cinye shinkafar. Sannan kai shekara 4 kana Allah ya isa. Wannan ya kamata jama'a mu ɗauki wannan abin da muhimmanci, mu yi addu'a, mu istikhara, mu roki Allah ya zaɓa mana. Sannan idan mun je, fi sabilillahi, mu tsaya mu duba, mu tsaya mu duba, mu ga wanda zai iya wannan aikin. Kuma saɓanin addini, kamar yadda faɗa, ba wani abu ne. Annabi Yusuf alaihi salam, addininsa daban da Aziz. Me muhallin shahid a sura aka ce, wa ma kada ya'khudhuhu fi dinil malik, ko ba zai iya da ba da akan addinin wannan sarkin ba zai iya kama shi ba da wannan laifin, addininsu daban. Amma da ya zo, da yake abu ne na maslahar mutane, kuma ga wahala tana gaban mutane, tana buƙatar wanda zai iya tsare abincin mutane yadda mutane ba za su yi yunwa ba, ya ce qala ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim. Kuma ya bashi mutumin da ba musulmi ba, ya ɗauki mutumin da ba akan addininsa yake ba, amma ya bashi wannan amana saboda ya ga cewa shi ne zai iya riƙe masa maslahar al'ummarsa. Saboda haka mu musulmi ya kamata kada mu yaudari kanmu a cikin dukkanin abin da za mu yi. Mu tsaya mu duba mu ga wanda zai iya aiki, kuma wanda za mu amince masa akan rayuwarmu, akan mutuncinmu, akan dukiyarmu a matsayinmu na 'yan Najeriya. In kuma jiha ne, a matsayinka na ɗan jiha, ka duba ka zaɓa. Na uku, bayan zaɓe ko bayan an samu gwamnati, ya kamata mu koyi darasi akan abubuwan da suka faru a baya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce addinu an-nasiha. Mun sha magana cewa gabaki ɗaya addinin musulunci midaris akan waɗansu hadisai ne kamar guda uku, a cikinsu akwai wannan hadisin addinu an-nasiha. Cikin nasiha nan ya ce ga Allah da manzansa da littafinsa, ya ce da shugabannin musulmi da jama'a. Nasiha ga shugaban nan na farko ma tun daga bakan zaɓe. Idan ka ɗauki mutum ka ba shi aikin da ba zai iya ba, ba kai masa nasiha ba. Ka san ba zai iya ba. Mutumin da ka sani, ka fahimta cewa ba shi da halin da zai iya wannan aikin, abin da aikin nan yake buƙata na ƙwaƙwalwa, na tunani, na ƙarfin jiki, na ilimi, ka tabbatar ba shi da shi, ka ɗauka ka ba shi, ba kai masa nasiha ba. Sannan bayan an ba su, a zauna ana kallon su suna abin da suka ga dama, a ce ba za a faɗa musu gaskiya ba, ba a musu nasiha ba. Za ka shugaban da za ku zaɓa, ku zaɓi mutanen da suna da wanda zai iya kiransu ya gaya musu, ko in an gaya musu shawara za su ji. Ina wannan maganar kuma na da ‘yanci ne wannan maganar saboda Mun yi wannan shekara da shekaru, a fito kan misalin harkar tattalin arzikin ƙasa a faɗa a ce ga abubuwa da ake buƙata na gyara, cewa idan an ci gaba da haka za a jefa mutane a cikin wahala. A lokacin da muke magana, ku al'umma kuke cewa ai bai kamata sarakuna su yi magana a kai ba. Yanzu me kuke ciki? Me kuke ciki? Kuna kuka da shinkafa, kuna kuka da abinci, kuna kuka da kuɗin makaranta, kuna kuka da asibiti, kuna kuka da wannan abin shi ake ji wa mutane saboda al'umma ta bar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana gani idan mutum ya zama shugaban ƙasa ko mutum ya zama gwamna, an mai da shi kamar Allah, babu wanda ya isa ya gaya masa. Wannan ba hali ba ne na shugabancin musulunci. Fir'auna shi Allah ya siffanta da cewar abin da yake ra'ayinsa shine ra'ayi. Ma urikum illa ma ara wala ahdikum illa sabilar rashad. Duk gaskiyar da aka gaya masa ba gaskiya bace in ba shine faɗe ta ba. Amma Bilkisu mace ce da yake Allah ya nufi da shugabanci na adalci, cewa ta yi ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadu. Ta ce ya ayyuhal malu aftuni fi amri. Ta zo wajen mata ce ku yi min fatawa, ku bani shawara, ba na yanke hukunci akan abu sai kun yi shaida. To shugaban da baya ɗaukan shawara ba shugaba ba ne. Za ku zaɓi shugaban ƙasa, za ku zaɓi gwamna, ku duba ku ga mutumin da yake ganin shi ya san komai, wakila kuma bai san koman ba. Amma in ya tsaya akan abu shi ba wanda ya isa ya gaya masa, in an gaya masa an yi laifi. Kuma ya kewaye kansa. Shi yasa Ubangiji ba mu kissoshi a cikin Alkur'ani na Fir'auna. Akwai shugabanni da suke siffofi na Fir'auna, akwai shugabanni da suke siffofi na Bilkisu da na Annabi Suleiman. Annabi Dawudu ne ya hukunci, Annabi Suleiman yana ɗansa, amma da Allah ya fahimta da Annabi Suleiman hukuncin ɗan nasa ya ɗauka. Ɗansa ne na cikinsa, kuma bai ce a'a kai yaro baka sani ba, abin da ya shi ya ɗauka. To mun zo mun mai da shugabanninmu ba mai musu nasiha, ba ma kyautata musu. Wanda ya gaya musu gyara ya zama maƙiyinsu. Daga ƙarshe me ake ciki yanzu? Mutanen da suka tashi suna cewa ai ana magana ana ɓata shi yanzu suke magana. Ni na ci na san da gwamnatin Kano ta ce a bincike ni akan ina sukan tattalin arzikin ƙasan gwamnatin tarayya 2017, har majalisa aka kai ni ƙara. Za a yi resolution, za a cire ni saboda na yi magana akan tsarin tattalin arzikin gwamnatin tarayya. Yanzu mai gwamnatin Kano take cewa akan tsarin tattalin arzikin ƙasar? Ai akwai ranar magana. Lokacin da aka yi ba lokacin magana ba ne. Amma yanzu Allah ya kawo mu inda za mu yi magana. Ni an ce an je majalisa an za a yi resolution, ina embarrassing gwamnatin tarayya, na yi magana akan tattalin arzikin ƙasa. Yau gwamnatin da take yi ita take magana. Har gara ni ma ban ci masa abu na abu ba. So lokaci ne. Saboda haka jama'a za ku yi zaɓe, tsaya ku duba, ku tsaya ku yi lissafi, ku tsaya ku yi tunani. Ku kalli mutane tsakani da Allah, ku zaɓa wa kanku shugaban da za ku zama kun yi alfahari da su. Kar ku zaɓa wa kanku shugaban da za ku zo kuna jin kunya, kuna Allah wadai, kuna Allah ya isa. Ni ba zan ce wa kowa, kuma ma ban da wannan 'yancin. Ko ɗan da na haifa ba zan ce masa ga wanda za ka je ka zaɓa ba. In ya zo ya tambayi shawara, me nake gani, zan iya ce masa ga inda nake gani. Amma ba na cewa ku jefa wa ne, ku jefa wa ne. Amma abin da yake wajibi a kanmu shine mu gaya wa mutane. Kuma malamai ana ganin su malamai ne, amma ya kamata su yi hankali.
Muna magana akan 'ya'yan 'yan siyasa, mutum yana gwamna, ɗansa yana harkar kasuwanci, yana harkar kuɗi da gwamnati, yana yanzu 'ya'yan malamai ma abin da suke kenan. Da su da 'ya'yan 'yan siyasan duk tafiyar su ɗaya. Ɗan malam ne zai je ya karɓi kuɗi wajen wannan, ya karɓi kuɗi wajen wannan, ya bada labari nan, ya annamimanci nan, ya ƙarya nan. Sun zama 'yan 419. Suna karɓi kuɗi wajen 'yan siyasa akan cewa ana amfani da addini. To ƙasa lalacewa za ta yi, kuma wannan kuɗin a wajen malami ba zai amfane shi ba. Gara ma wanda yake jahili yayi, amma kana malami ka je ka dinga karɓar kuɗi wajen 'yan siyasa ka ne musu ƙarya. Kuma ka ce za ka dawo ka gaya wa mutane Allah, mutane suna gani. Idan ka zubar da girmanka akan irin wannan, ilimin naka ya faɗi, to shiryar mutane ta lalace. Kowa sai ga to mai amfanin ilimin. Saboda haka waɗannan abubuwan suna da yawa, kuma lokaci ne wanda ya kamata dole saura kwana 7 a zaɓe ko kwana 6 ne a zaɓe, lokaci ne na magana. Dole mutane a gaya musu ku tuna abin da Allah ya ce, ku zaɓi wanda zai iya aikin nan kuma wanda kuka amincewa. Ba jam'iyya kuke bi ba. Wataƙila za ku zama shugaban ƙasa wanda kuke gani daban, gwamna wanda kuke gani daban, sanata wanda kuke gani daban, ɗan majalisa wanda kuke gani daban. Ku duba ku ga wanda ya fi dacewa da wannan abun ku zaɓe shi. Kuma tare da addu'a Allah ya sa zaɓinku ya zama shine alkhairi ga ƙasa, shine alkhairi ga jiha, shine alkhairi ga mazaɓarku da al'ummarku da jama'armu gabaki ɗaya. Allah ya sa ya zaɓen nan lafiya a gama lafiya. Kuma kamar yadda nake cewa wani maganganu ana yin su ba dan ana buƙatar ma a yi su ba, amma tunatarwa ne. Saboda lokaci kullum, a lokacin da ake abu mutane ba sa gani. Sanda ake cewa ga abubuwan nan an hange su, an hange su, an hange su, mutane ba su yadda ba. Yanzu kuma sun shiga ciki. Kuma waɗanda suka dinga kare su, suka dinga karewa suna cewa abin da ake yi daidai ne, mu da muke cewa a gyara aka ce laifi ne, yanzu yau su ne, wai a yau sun san talakawa. Su ne yau suke tashi suna hagu na hagu. Na yi dariya da yawa. Da Allah ya ci gaba da kare mu. Allah ya ci gaba da bayyana gaskiya. Kuma Allah ya ci gaba da taimakon gaskiya akan abin da yake ba gaskiya ba. Duk abin da yake gaskiya ne yake dorewa. Duk abin da yake ba na gaskiya ba ne, in aka yi haƙuri zai bayyana. Zai bayyana. Munafunci bayyana yake. Lokaci zai zo, haƙiƙanin mutum zai fito. Saka waɗanda suke cewa in an gaya musu gaskiya ba a san su, ya kamata su tsaya su ga su waye masoyansu na gaske. Wanda ya gaya musu tun farko, ko wanda ya bari sai da aka zo ƙarshe an tabbatar ba za a iya komai ba, sannan mutum zai fito ya buɗe baki. Wannan maganar mutum ya faɗe ta bara. Ya faɗe ta bara. Ba faɗa ba, amma sauran mako ɗaya a yi zaɓe, duk kowa zai faɗa abin da zai faɗa. To, sai mu gode wa Allah. Allah, Allah mun gode maka. Allah Ubangiji ya gyara mana ƙasarmu. Allah ya shirya mana. Allah ya saba mana shugabanni na gari. Allah ya ji kan ita mom, ya ji kan dukkanin waɗanda suka gabata, na iyayenmu da kakanninmu da musulmi gaba ɗaya wanda suka rasu. Allah ya saka wa malamai da alkhairi. Allah Ubangiji ya ba mu ikon faɗar gaskiya da tsayawa a kanta.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
Amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة.
Amin.
إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين.
Amin.
اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم.
آمين. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ran sarki. Sarki.